Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 28 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 26 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, tsohon ɗan jarida a Jamhuriyar Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita da cikin halin rashin 'yancin kai tare da fafutukar fatan sun tsaya da ƙafafunsu. To da farko dai, kamar kullum, bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukaki mai kowa mai komai, Muhammad Ataka yana tafe domin cika alkawarinsa wajen miƙa saƙon jinjinarsa, gaisuwarsa tare da yabo ga jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani tare da mambobin cikin gwamnatin CNSP masu albarka. Wannan shafi ne dai da a yau Muhammad Ataka ya ɗauki lokaci a kai domin kawo cikakken goyon bayansa da kuma kiraye-kiraye domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na biyu, Muhammad Ataka ya gangara inda ya sake dawowa kan batun rufe bikin festival, bikin tabbas taka tsakanin ƙabilun Jamhuriyar Nijar, bikin al'adun gargajiya tsakanin ƙabilun Jamhuriyar Nijar daban-daban domin tabbatar da haɗin kai da kuma samun fahimtar juna, duk dai domin a gudu tare a tsira tare. A don haka Muhammad Ataka yana ɗauke da batutuwa a kai, ciki har da sautin irin yadda bikin wasan al'adun yake kasancewa gwanin ban sha'awa, gwanin burgewa. Jama'a, sai ku biyo mu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na uku, Muhammad Ataka ya gangara kan batun saka hannun bisa wata yarjejeniya da aka yi a ofishin ministan ma'adanai da Jamhuriyar Nijar tare da wani kamfani na ƙasar waje akan batun ma'adanai, musamman ma zinare, inda ake sa ran za a girka madatsa wacce za ta dinga samar da zinare a Jamhuriyar Nijar. Tabbas Muhammad Ataka yana ɗauke da bayani bisa wannan gagarumin ci gaban domin al'umma mu lura mu gane. A shafi na huɗu akwai batun bikin cikon shekara 50 na ƙungiyar ECOWAS wanda ya gudana a cikin wannan mako a ƙasar Accra, ciki har da gayyatar shugabannin AES, Nijar, Mali, Burkina, wanda shugaban ƙasar Ghana ya, amma dai ba su samu damar halartar wannan taro ba. Muhammad Ataka ya maganta akai domin dai al'umma mu lura mu gane. A shafi na biyar, wanda shine na ƙarshe, Muhammad Ataka ya gangara ƙasar Benin kan batun mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Benin, inda ya sanadiyar kashe sojoji guda 70 da dama tare da ƙwace kayan yaƙi wanda ba sa da iyaka. A don haka Muhammad Ataka ya jajanta wa iyalan sojojin da suka rasa rayukansu. Sai dai Muhammad Ataka ya mai da martani zuwa ga gwamnatin Benin tare da muhimmin kira da jan hankali domin a lura a gane. To Allah ya sa za mu luran kuma za mu gane. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken shirin da muke tare da shi a daidai wannan lokaci. Fatan mu dai har kullum Allah Ubangiji ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Don nan zan ce ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Shukran. Salamu alaikum jama'a. Barkanmu da wannan safiyar ta Subdu. Safiyar da nake zo muku da wannan shirin mai taken Mu Lura Mu Gane. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki, wanda ya bani isasshen lumfashi domin in sadu da ku a wannan safiyar ko a wannan ranar a wani lokaci. Ga waɗanda dukkan ke bibiya ta bisa kan wannan shafi daban-daban, shafofi daban-daban, kan Hausar Mu TV, kan Al'umma TV, kan masu amfani da ni a kan TikTok, musamman kuma da masu saurare na a bisa kan gidan rediyo na Sahara FM. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, Rabbani, wanda shi ne ke ba mu damar hutowa mu maganta, shi ke ba mu damar mu huto mu ba da ra'ayinmu, mu yi galgadi, mu yi tsokaki, mu yi fashin baki. Ashe ko tilas mu gode masa, mu gode masa bisa kan waton lafiya da ya bamu, kuma ya sa mun tashi lafiya, mun ga ranar yau lafiya. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Alkawali kaya ne. Général d'armée, shugaban jamhuriyar Nijar, shugaban sojoji na Nijar, Abdurrahman Tchiani. Waton Allah ne ya zaɓo ka, kuma zaɓen Allah ya fi zaɓen ɗan Adam. Zaɓen da Allah ya yi, wani kuma can gefe ya yi kaɗan ya canza sa. Abinda Ubangiji Madaukakin Sarki ya tsaida, kai ɗan Adam ka yi kaɗan. Tchiani, baka da masoya da dama, akwai su, amma kuma masoyanka sun fi yawa, amma kuma masoyanka ba sa kwana. Masoyanka suna nan suna iyakatar abin da ya kamata su yi, taimakon da suka iya kawo maka suna nan suna yi. Daga nan za ni jinjina ma malamanmu na Nijar, attajiranmu na Nijar, shek shek da doktor wanda suka karanta littafi a Nijar, wanda ba sa kwana dare da rana kulliyomin a cikin masallatai na jamhuriyar Nijar a yau. Akan yi maka addu'a, akan yi maka fatan alheri, akan roƙi Allah ya kumyatar da maƙiyanka, Allah ya tona sirrin duk wanda ke so ya kawo juyi ga wannan sabuwar tafiya da ka nuna mana. Allah Ubangiji ya saka ma malamanmu na Nijar, wanda muna saurare ba sa kwana, suna matuƙar ƙoƙarinsu. Bayansu akwai almajirai, akwai bayin Allah, wanda su kuma idan suka yi sallah ba sa manta da kai. To wannan fatar da wannan addu'ar da ake da roƙon Allah da ake, mon général, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zai faɗi ƙasa ba. Ba abin da zai samun ka, na sha faɗin haka, sai abin da ya fito wurin Rabbani. Shi kuma abin da Allah ya ce za a yi, ɗan adam ya yi kaɗai ya tsaida shi. Shi kaɗai ya san abin da zai samun ka. Abin da 'yan ƙasa suke fata a yau shine nauyin da suka baka, wuƙa da nama da suka baka, ka yi ƙoƙari ka cika alkawalin da kai kuma ka ɗauka ka ce kun yi naku, ku sa mini ido ku yi kallo zani. Kuma 'yan Nijar sun sa maka ido. Kuma tun da ka faɗi haka, mun ga alamu, mun ga matakai da ka fara ɗauka wanda suka nuna cewa wannan alkawalin da ka ɗauka za ka cika shi. Mon général, ga waɗanda ba su san ka ba, kana mutum ne wanda kana wasu ababe masu ban mamaki, amma kuma ga mutane masu ilimi, idan suka lura, suka gane, suka ga ka huto kana magana, da ganin maganarka, da ganin kalmominka, akan yi nazari a lura a gane ko kai wane ne. To amma Allah ya sa duk hutowar da ka yi, duk lokacin da ka huto ka yi magana ko ka sadu da wani, da an ɗibi huskarka, an ɗibi siffarka, an san mutum ne wanda baya da ha'inci, an san mutum ne wanda Allah ya sa baya da wani baƙin ciki ko wani baƙin rai a zuciyarsa. Da ganinka an san mutum ne wanda kawai kishin ƙasar Nijar ke cikin zuciyarsa. Da ganinka an san mutum ne wanda baka fatar komi sai ganin cewa ko bayan ranka ƙasar nan ta zama abin da ta zama, ta hau hanyar da ka tsaida ta, ta cewar mun ƙare maika hannunmu ga wani bature. Mun huta hanyar cewa mu matalauciyar ƙasa ce wadda kullum sai mun mika hannu a ba mu taimako.
Mun fita matsayi wanda za a ce a Jamhuriyar Nijar a bana damana ba ta yi albarka ba, an yi rashin cimaka. Don Allah nasaru, ku aiko mana busassar dawa da tsohon rogo da tsohon abin nan, me ake ce mata, alkama. Ka ɗauki alkawalin cewa wannan ya ƙare, saboda Jamhuriyar Nijar ƙasa ce a cikin Sahel. Da wuya mu samu damana mai albarka shekara 10 tsaye ko shekara 5 tsaye, da wuya. Saboda haka yanayin duniya ne haka. Amma kai da ka zo, ɗaya daga cikin abin da ka sa a kanka shine a'a, ƙasar ga tawa tun da ta samu incin kanta, shekara 2 damana mai albarka, shekara 2 na rashin damana. Ashe ko sai mun ɗauki mataki. Ka riga ka ɗauki matakin, ka ba da umarni, a yau ga mu nan. Cimaka ba za a yi rashin ta a Nijar, duk abin da take zama ta zama, komi ko kaka aka yi. Mun gode ma mon général. Allah Ubangiji ya tsare mana kai. Allah Ubangiji ya tsare mana kai, ya tsare mana ƙasar mu, kuma ya tsare mambobin CNSP su 15 da kai 16 kuke tare. Allah ya kawo haɗin kai tsakaninku. Dr. Hassan Kadiri, kama mani bisa kan wannan al'amari, musamman na tuna ma 'yan ƙasar Nijar abin da Allah ya ba mu wanda a yau muna nan muna mantawa da shi. Saboda mu 'yan Nijar muna da mantuwa wanda wani lokaci sai ana tada mu da kwana. Bismillah, Hassan Kadiri.
Wannan kira na nake yi da babban murya na matsayina ɗan Nijar mai kishin ƙasar Nijar, wanda na kasance ni a godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kuɓutar da mu daga zaluncin 'yan siyasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da ƙasar Nijar daga ha'incin 'yan siyasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da suke azabtar da bayin Allah a ƙasar mu ta Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaki ƙasar Nijar lokacin da kowa ya gudani ƙasar Nijar. Allah Maɗaukakin Sarki ya ceci ƙasar Nijar lokacin da aka yi wa ƙasar Nijar wuf, ana so a taushe ta da ƙarfin tsiya. Ɗan uwa musulmi masu albarka, me ya same mu? Za mu kasance masu godiya ga Allah irin godiyar mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Baya Allah ya tsirar da su daga Fir'auna, ya kashe Fir'auna, ya azabtar da su, ya kashe musu jariri 12,000. Da suka zo sai suka manta da ni'imar Allah a kansu, suka koma bautar ɗan maraƙi. Yanzu za ku manta da ni'imar Allah a kan mu mutanen Nijar da Allah ya ni'imtashe mu? Ana ɗaukar Nijar ƙasar ƙaramar ƙasa ce, ba ta wuce mutum miliyan 25. Wata ƙasa ma har alfahari so za suke yi duka ya an taho cikin awannin ne za a darkake mu. Babu irin magungunan da duniya bata kwasa ba. Aka yi tambari, aka samu wasu bayin Allah a cikin Nijar masu kishin ƙasar Nijar suka ba da rayukansu, suka juyar da mulki, suka kamo ƙasar Nijar, suka kare ta daga makircin 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka, ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da sauran mambobin da suka kama masa. Wallahi wa'annan bayin Allah rayuwarsu suka miƙa don su ceci ƙasar Nijar, rayuwarsu suka miƙa don su taimaki talakawan Nijar. Yau sai a ce duk mun manta da waɗannan abubuwa, ya za mu dawo a cikin social media abin da ba a san ɗan Nijar da shi ba. Asali ɗan Nijar ba ɗabi'ansa ne ba zagi. Asali ɗan Nijar yana girmama babban mutum. Asalin ɗan Nijar akwai biyayya tsakanin na sama da na ƙasa. Yau sai ga mun koma zage-zage tsakaninmu a cikin social media, cikin yanar gizo na TikTok.
Shukran malam. Haka Allah ya yi mu malam. Haka Allah ya yi mu. Kuma shi ne jama'a mu lura mu gane, idan kuna tuna a cikin filin To Kaji, na ɗauko maganar cewa sai mun yi abin da ake ce ma changement de mentalité, sai mun sake tabi'u. Yalla gadani ganin kikel Niger. Ala qiyan wurnigra gar tuliyen. Adon magnata tarfel bennan. Artoy mosana sagwara watnayam tare tay bas tilqeta. Tare tay baz CNSP tungor ma wa Niger gwarawa. Agali killandi wunniddna ket nasan. Tagin ma makin nartwa tagin suji tanwina. Egis nikkini kel Niger arwar na ha social media nillari ni taggu betu tan wurn la gaf. Yad nirgo. Yad nirgo Nigérien. Kala suru. O Nigérien wo kan ni di Docteur Hassan Kadiri kala suru. O Irkoy no nirte yakine. Parce que tout simplement, plus de 65 ans nirgo Faransa kamba ra.
Irkoy kande borey kaŋ hunkuna i na taŋ, iri fatta France kamba ra. Donc c'est très difficile wo, iri mentalité wo ma changer. Iri mentalité wo a go nangu kaŋ a go. Zarma sanni no ay ga salaŋ bo. Iri mentalité wo a mana barmay bo, a go no. Waati kulu no iri go réseaux sociaux, iri go WhatsApp. Iri go care, ifo no i ga ne a se. Voilà. Muna cin juna ba gaira ba sabab. Abin da bai kai bai kawo ba. Ina saurare? An ce wai mu, an ce akwai wasu 'yan gwagwarmaya wanda ba su da aiki sai jinjina ma CNSP. Eh, kuna jinjina ma CNSP, amma ba ku gayin laifin da CNSP ya yi. A'a, wallahi in CNSP ya yi laifi, za mu hutowa mu faɗi, ba ma kunya kuma ba ma tsoron mu huto mu faɗa ma CNSP. Amma abin kirki da ya yi, in ma ya yi ɗan laifi, a cikin abin kirki 10, a cikin abin kirki abu 10, ya yi tara na kirki, ya yi watakila abin ga ɗaya. Saboda ɗayan za mu tada mishi hankali? A'a, 'yan adam ne ke mulki, in gaya muku gaskiya. 'Yan adam ne kamar mu, kuma ba wanda bai iya kuskure ba. Kuma duk kuskuren da suka yi sun san abin da suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ya san abin da yake. Ku tai ku kwanta, ku kwantar da hankalinku. Amma kuma wanda bai ƙamnar Tchiani, bai ƙamnar mulkin Tchiani, ta kaka mu, ni Muhammad Ataka ko Hassan Kadiri ko wasu can za su fitowa su gyara? Da wuya, da wuya. Allah ya sa cikin ƙwaƙwalwarsu ba sa ƙamnar wannan mutum. Na ji amma wani lokaci, na ji wani a bisa réseaux sociaux, billahi, wai zagin shugaban ƙasa yake. Wai zagin shugaban, wai yana ƙasar Senegal aka ce mini, wai ɗan Nijar. Wannan shafin zan ɗauko shi a gaba insha Allah, watakila Laraba. Saboda masu zage-zagen nan ya kamata mu ɗauki mataki ba. Wai mon général, wai ba dan mutum yana ƙasar waje ba. Wai mutum yana ƙasar waje ma gwamnati ce tana da hali, tana da kuɗi, tana da service secret, tana da mutanen da ya kamata ta daidaita a je a san yadda aka yi da shi. Come on, come on. Za ka tasowa kana kwantsama ma shugaban ƙasar mu zagi. Ka ce haye kaza, wai shi wane ne Tchiani, mene ne, ba na ma so abin ya fito bakina. Mu ɗauki mataki. Gwamnatocin duniya da ake na ana zagin su, sun zuba kuɗi, sun sa hanyoyi yanda idan ka yi wani abu, wai kakka yi tsammanin ka tsira kana ƙasar waje, kana kwantama ma kana shugaban ƙasa zagi haka. An san yadda za a yi da kai. Zan tsaida daga nan, zan tsaida bisa wannan. Jama'a mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana. Ta wannan hanyar ce, wannan sallar da na yi magana bisa kanta a ranar Laraba, wadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a yi kuma a ci gaba da yi, ana yin ta. Ita ce sallah festival na tabbastaka tsakanin ƙabilu na jamhuriyar Nijar. Wannan na gaya muku a ran nan. Muna son kokowar gargajiya ƙwarai da gaske. Amma kuma wannan festival kin ina so don Allah 'yan uwa mu ba shi ƙarfi. Mu ba shi ƙarfi. Gwamnati ta ɗauki alkawalin za ta yin shi kowace shekara. Mu kama ma gwamnati. Kowace shekara ya kasance mu samu fili na musamman inda za mu tuno ma ƙabilu tsakaninmu, mu tuna ma 'yan uwanmu tsakaninmu abin da ke tsakaninmu, mu ƙara ƙarfafa arzikin da Allah ya ba mu. Ba wani arziki da Allah ya ba jamhuriyar Nijar illa wannan arzikin na tabbastaka. Shi ne ke tsare da mu. Ƙasashen da kuka gani na gwarawa suna yaƙin ƙabilanci a yau, babu arme tsakaninsu. Da yawa daga cikinsu ba arme tsakaninsu. A yau mu, wallahi ba ta yiwa idan ka tashi ka tafi gida, za ka kashe mutane, za ka kashe iyalinka, za ka kashe 'yan uwanka. Duka ɗaya ne. Wannan an yi wannan taron kuma mun ji daɗin shi. Bari ma in tuna muku kaɗan. Zan mai sa muku ɗan, watan kaɗan ku ji, saboda ni ina sha'awar wannan ababen. Suna da amfani. Kar ku shagala.
Mai gida, bari in tambaye ka. Zabarmawa ba suna wasa da buzaye ba?
Kwarai ko, an na numu.
Buzaye ba suna wasa da guba ba?
Awo.
To ba shi kenan ba, magana ta ƙare.
Daasi, manti ni di ma izo di ga karme, kala go ga salle.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, gara da Allah ya kawo Agali. Dan ni wanga bala'i ban iya ni. Haba.
Ko da ke.
Agali.
Lahiya haka?
Lahiya zati. Wangu.
Ka tsaya a nan.
To.
Dama abin da ya kawo ni, kai taurin kunne gare ka, ana ta magana ba ka ji. Wannan damara da ka yi, za ka je ka yi wani hwada.
Wallahi.
To an ka je da damara naka da komai suna bige ka.
Ƙwarai ko, faɗa mishi.
Ba ni hankalinka nan.
Ta no wodi.
Ba ni hankalinka nan.
To.
Shi yaro da anka ce na kowa ne.
Gaskiya ne.
Yaro in yayi hwada, kashi ake ba shi, ba a tambayar uban shi. In ya gida kuma baban shi kara.
Wanga shi a daidai.
Manti kangay. Kangay si kar, wallahi a si kar.
Hai.
Mai gida.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To wane ne kuma?
Wani wani.
Kai, Bagube na attahi.
Hey. Hey. Agali ne.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hey.
Mene ne an kai kuma?
Kai no di.
A'a, a'a, Uwar gida, uwar gida.
kai no di.
Haba mai gida. Haba.
To, haba. Yi hakuri.
Haba.
A'a. Mate, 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 mate.
Mai gida.
Agali.
Yanzu da kuka saka bugu mai gida.
Agali.
Ai ga
Bismillah. Saya nan. Saya mun nan kai.
Kai yanzu Kudize har yau baka bar saƙalƙalin ga naka ba.
Hey. Hey, ma haggoy. Ni ma kangay kar ya haray, kala go ga salle. Ma gan kala ma kay kwaara mo koyne. Wala no ni ba ni ma kar.
Ni da hankali na in zo gidanka faɗa Kudize?
Ko ce ne dai ma.
Ka dakata da Allah.
Haba mai gida.
Kudize.
Ifo?
Wallahi abin da ya kawo ni gidanka. Hankuri.
Shi ke nan, magana ta ƙare.
La ilaha illallah. Sohõ ma Kudize kar kala go ga salle. Ma ne ga ay ma kuro haŋ.
A'a. Mai gida. Mai gida bai ce ka sha jini ba.
Oh.
Da Hausa na yaka nan ga baka hankuri. Da Zabarmanci kuma.
Ni ma hin suuru.
Ni ma hin bina, ni ma hin suuru.
Koyne, i m'ay kar ay bina boŋ. Ma ne ma hin suuru.
Kudize. Kudize. Kai kana nan kana ta haukan banza. Kana tambayar dalili da aka bugi yaro.
Oh, bai ma tambaya ba. Ha? Baka ma tambaya ba.
Ifo se?
Kudize.
Ifo no?
Abin da ya sa ni bugi Kangay. Na hito daga wannan babban hanyar. Nan magangama sai ni ishe ya tara yaran ga ɗiyan makwabta nan. Ya kawo wannan tukunyar shusha ya aza.
Subhanallah.
Wanga ya ja hayaki sau, wanga ya ja hayaki sau, sai ni ji yaro biyu suna ta kuka. Sai ni zo wai in raba wannan faɗan.
To.
Sai aka ce wai sun hito da lakwal dan sun ce ba su sha. Sai Kangay ya ce a ba su kashi.
Subhanallah.
Da ni yi magana Kangay sai ya taso min. In kuwa ni ɗan marai ni ɓarbace shi.
Ya yi daidai, ya yi daidai. Daidai.
Ba shi kashi na kirki.
Ya yi daidai mai.
Aha. I ma ni korbace, nin ni ga korbace. Hanya ga. A'a, ay ga ni hã.
Na'am.
Suusa kuso. Ni no day.
A'a.
Da hankali na in sai ma ɗana tukunyar shusha abin da zai iya ɓadda mishi hankali.
Na Haba.
Haba, Kudize.
To, ay no da se.
To.
Ay ne a ma goro ay windo me ga, a ma nga sisa kani buu. Ha? Ay mana naŋ boro kulu no me.
Kudize.
Ha?
Ai kuma ka ɓata ɗanka. Shi ko ɗanka ya ɓata yaran unguwa.
Ba yaran unguwa kaɗai ba, yaran ƙasa kaf ya lalata. Haba mai gida.
Ne mugu abu.
Hey, hay, ni mo. Ni gi gana.
Ha?
Ni gi gana. Ma haggoy da boŋ ni ma. Ma haggoy da boŋ.
Mai gida, gaskiya ta aka faɗa.
Gaskiya ko. Ifo?
Kudize. Uwar gida, maganar gaskiya ce ta gida.
To.
Kuma taurin kunne ne gare ka.
Wallahi.
Gaskiya.
Eh mana mai gida.
Ay ga ni hã. Ma haggoy. Ay ne ay kwaara kangay si kar.
Ƙwarai.
Wallahi. Kangay si kar. Ni go ma.
Wallahi.
Ina jin ka mai gida.
To ina jin ka di ifo? Ifo no do.
Iko Allah.
Ne wo. Manti wayborey sanni no fa.
Oh.
Manti wayborey sanni no ne.
To shi ke.
Alborey no goono ga salaŋ. Ni me ga ay ga.
Na jiya.
Gwamnan jihar Maradi ya yi magana a lokacin rufe zaman taron. Jama'a, mu lura mu gane. Abin da ya sa Mohamed Ataka yake son wannan filin na haɗin kan 'yan ƙasa. Duk a rayuwata a duniya na yi aikin jaridanci har na yi ritaya. Nikan matsa kaimi bisa kan abin da zai haɗa ƙasata, zai haɗa 'yan uwa, zai haɗa ƙabilun ƙasata. Gwamnan jihar Maradi, kun san ai ɗan sanda ne, asalin aikinsa ɗan sanda ne. Ya yi dogon jawabi inda ya yi magana bisa kan bambancin wato kabilanci, cewar kabilanci wato baya da amfani ko kaɗan. Kuma gwamnan jihar Maraɗi ya yi magana bisa kan mutanen da suka ce Nijar ba za ta kai matsayin da take a nan ba a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya sha ragamal ya ɗauki mulki a ƙasar nan.
Muna son yadda muka taru nan ya zamanto duka 'yan Nijar ko ina muke kan mu haɗe saboda mu tabbatar da goyon bayan da muka ba da ko da wata 21 a gaban shugaban ƙasa. Wannan goyon bayan mu ci gaba da shi saboda mu tabbatar da gurin da aka sa gaba a cin mashi. Mun yi rakiya da addu'a wata 21. Alhamdulillah, addu'a ta yi tasiri. Addu'a ta yi tasiri saboda a cikin ƙumbiya-ƙumbiyarsu, a cikin shirinsu suka ce ina babu wannan wasu sa ido kallo ba su sati 2. Mai kirki ya ce ba su wata 2. 'Yan Nijar suka ce mun amince, har bayan wata 20 mun ƙara ma shugaban ƙasa shekara 5 da su tattalin zaman lahiya da kwanciyar hankali. To gwagwarmaya yanzu take, yanzu ta fara, saboda yanzu sun gane cewar tafiya ta bi hanya kuma 'yan Nijar sun gane. Kenan sai mu ci gaba da waye ma wancan sauran kai wanda ba su gane ba, wasu masu neman su tada zaune tsaye, saboda saniyar ware Bahaushe ya ce ita zaki ke cinyewa. Sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Jama'a 'yan Nijar, don yau duka jihohin Nijar suna nan, ga su nan bayana za su irin mu sabon waƙa da a tabbatar da mu duniya gaba ɗaya mu 'yan Nijar kan mu game, nuhin mu guda, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Yau 24 ga wata, kun san da babbar rana ce ƙasar Nijar. Babbar rana wani lokacin da 'yan ƙasar Nijar wasu daga cikinsu suka ɗauki tabakan mai suka ce suna wasu buƙatoci, kuma aka zo aka zauna a gida, muka gane juna a gida, muka sasanta a gida, muka zauna lafiya. To ya kamata yau mu ci gaba da wannan sallar, ko an watse nan mu ci gaba a ƙohinmu, a fadanmu, don mu raye wannan ranar ta haɗin kai da zaman lafiya.
Mu lura mu gane. Lalle abin da gwamnan jiha ya faɗi, kun san 24 ga watan nan na Afrilu sallah ce ta haɗin kai, wato ta kwanciyar hankali da ta samu. Kuma ya faɗi, kuna tuna da tawaye da aka yi a ƙasar Nijar, aka zamana aka yi sulhu, kuma gwamnatin Nijar ya ɗaka ya sa a cikin takardu cewar kowace shekara 24 ga watan Afrilu rana ce ta sallar kwanciyar hankali ta haɗin kan 'yan ƙasa. Wannan kuma ana yin ta ko'ina a cikin ƙasa, akan zabi wato wuri musamman a arewacin ƙasar nan. A shekarar jiya an yi ta ne a ƙasar Cintabaraden, inda ministan tsaron ƙasa ya je da sunan Prime Minister. Za mu dawo bisa kan wannan. Amma jama'a, mu lura mu gane, a rayuwa ta duniya na tsani bambancin kabila. Ni dai yanda Allah yi ni, billahi allazi la ilaha illa, na tsani in ga mutum ya fito yana zancen wata kabila, yana kabilanci. Baka kamnan mutum, baka kamnan shi, amma ka bar sa kabila. Ba kabilar ta fi wata asali, ba kabilar da ta fi wata suna, ba kabilar da ta fi wata. Mu duka kabilu 'yan Nijar ne, ƙasa ɗaya, Allah ɗaya, annabinmu ɗaya. Al'amarin ƙabilanci na tsane shi a duniya. Wallahi in na saurari yaran gizo ina jin mutane na maganar ƙabilanci, billahi lazi abu na ma faɗi wata rana, na ce ma gwamnati ya ɗauki mataki. Wannan shegen WhatsApp, ku gafarce ni, astaghfirullah lazim, wannan WhatsApp kin da ake na ana yi, ana hutowa ana nuna ƙabilanci a cikinsa.
A san matakin da aka ɗaukan masa. Wannan masibabban WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp da Allah ya ba mutane na banza, sai ka ji ana ta yi cikin group na famille, famille, iyali, a zo kabilanci kawai ake nunawa. Alors que ba a sani ba wannan kabilanci, malamai ma sun ce Allah tsine, Allah waddan kabilanci. Ashe ma wannan kabilancin addini ma bai amince da shi ba. Na samu wani malami ma wanda ya yi wannan zancen kabilancin baya da kyau.
Yana tambaya wai meye hukuncin mutanen da suke nuna bambancin kabila ko bambancin jinsi ga shari'ar Musulunci? Haramun ne. Eh, haramun ne. Kuma wannan gaskiya Annabi ma ya gaya mana, ya ce dukkan su yan wuta ne, yan wuta ne gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man da'a ila al-asbiyyati falaysa minna, wa man qatala ala al-asbiyyati falaysa minna, wa man mata ala al-asbiyyati falaysa minna. Annabi ce duk wanda ya kira mutane zuwa kabilanci ko nuna bambancin jinsi, to wannan mutumin mun yi baram-baram da shi, in ji manzon Allah. Duk wanda ya ɗauki makami yayi yaƙi, yayi yaƙi kuma saboda kabilanci, wannan ma ba mu tare da shi. Wanda ma ya mutu da wani abu na kabilanci a cikin zuciyarsa, to wannan, in ji manzon Allah, ce ba ni ba shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya nuna mana kenan duk mutumin da yake da kabilanci a cikin zuciyarsa, kowane irin yare ne shi, sawa'un Hausawa ne suke da kabilanci ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Larabawa ne, kowane irin jinsi ne suke da kabilanci, in dai kana da wannan kabilancin a zuciyarka baka ma nuna ba, to Annabi ce in ka mutu, ka mutu dan wutar jahannama. Saboda haka lalle mu ji tsoron Allah. Mutane suna nan suna yin addini sosai, abin haushin ma wasu daga cikin su malamai ne, malamai sosai, wanda in ka kalle su ka kalli malamai, amma kuma akwai kabilanci cikin zuciyarsu. Ba su son wani yare wanda ba nasu ba kwata-kwata. Ana nuna irin wannan ko ina ana nuna shi. To kaga irin wannan haramun ne. Sai ka kinkimi carbi, ka kinkimi rawani, ka kinkimi alkyabba, ka kinkimi waye, in dai kana da wannan kabilancin a zuciyarka, to duk wannan kayan da ka kinkima, ka kinkime su a banza, in ka mutu wuta zaka shiga. Shi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shekara 23 din da yayi yana ɗawainiya duka saboda ya haɗa kan duniya ne, ya haɗa kan musulmin duniya gaba ɗaya, ya nuna musu babu wani bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Abinda Annabi ya yi ƙoƙarin haɗa kanun jama'ar musulmi kenan. Kai kuma yanzu ka zo saboda wani yaren kan banza da yohi, wanda radda mala'ika Azra'ilu ya cafke ka, daga rannan in Hausa ce ka barta, in Zabarmanci ne ka bar shi, in Fulatanci ne ka bar shi, in Buzanci ne ka bar shi daga rannan. Amma kuma akan wannan ƙazamin yaren zaka zo kana cewa mutane kabilanci, kana nuna wani ba kowa bane, baƙo ne shi, wani ba kowa bane, bai isa ba, wani ba kowa bane saboda kaza da sauransu. Duk irin wannan haramun ne. Mai irin wannan ɗabi'a duk ibadar shi wallahi ta tafi haba'an mansura, ta tafi haba'an mansura, sawa'un Larabawa ne ko baƙar fata ne ko ba wani iri ne, sawa'un malamai ne ko jahilai ne ko ba wani iri ne. Kabilanci ne haramun ne. Ka nuna kabilanci wa wani ɗan uwanka, musamman musulmi, haramun ne, haramun ne. Duk wanda ke yin haka, duk irin yadda yake ya kai wajen karatu, to wallahi tallahi dan wutar jahannama ne, in ji manzon Allah. Saboda Annabi ya ce man mata kawai fa, man mata alal asabiyati, wanda ya mutu zuciyarsa tana ɗamfare da kabilanci, Annabi ce falaysa minna, ba mu tare da shi. To duk wanda baya tare da Annabi kuwa an tabbatar da cewa dan wutar jahannama ne. Saboda haka lalle ne mu aiki da abin da muka karanta. In ba haka ba, wallahi zai zamo amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Allah ya kiyaye, wallahu.
Allah gafarta malam, dan shi muke son taimakon ku malamai. Eh, ku hudda mu cikin duhu, ku hudda mu cikin jahilci. Ku ne Allah ya ba sani, kuma ku Allah ya ce ma ku faɗi abin da wato addini da Qur'ani ya faɗi. Jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Shafi na uku a wannan safiyar. Abin a faɗi ne kuma za a ci gaba da faɗi. A shekaran jiya ministan ƙasarmu, wato Colonel Abarshi yake ko, ya sa hannu bisa kan yarjejeniya da wani kamfanin ƙasashe na waje domin ya kasance an girka matatsa wadda za ta tatso idan aka yi tono zinari nan gaba. Ba za a ƙara ɗaukar zinari ƙazamtatta ba a aika ƙasar waje. A nan ƙasar Nijar za a buga, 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 a dinga buga waton zinariya a ƙasar mu. Jama'a, mu lura mu gane. Abin alfahari ne. Kun yi tsammani a rayuwarmu mu 'yan Nijar, wata rana za mu tashi mu ji labarin cewa wai nan gaba zinariyanmu za a buga ta a gida?
Kuma ko kun san duk duniya waton jigilar da ake a yau, idan kana da ajiya isassa ta zinariya ka tsira. Shekaru fiye da 60 da abu ake kwasar zinariyar ƙasar mu ana fita da ita, ba mu san ina ake tafiya da, ba mu san amfani da ake da ita, sai dai a zuba ma gwamnati dan abin masarufi kaɗan, a rufe idanu, a yi shiru, a ƙyale. Haka arzikin da muka buga gaba a kansa shine uranium wanda ake tonowa arewacin ƙasar Nijar, Arlit. Aka yi shekaru fiye da nawa, fiye da 45 ana tono shi, ana tafiyar da shi, ba mu ci amfaninsa ba. Abu ɗaya ya bar mana a yau, ya bar mana marayu, ya bar mana makafi, guragu, da kuma ƙasa wadda ciyawa ba ta fitowa, da kuma ruwan sha wanda suka lalace, cuta ta shige su. Abin da uranium ya baro mana a Nijar kenan a lokacin da Turawa suke nan. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya tsaida wannan uranium kin, mun tsaida. Haka zinariya a yau shi kenan mun tsaida. Ku masu tono zinariya, ban ji labari ba, ban san ba ke, ban ji ba dai wani abu da zai samun ku, amma wannan zinariyar gaban nan idan an tono ta, akwai kamfanin da watakila za ku kai ku saida ma ya tatse ta, ta zamna a nan ƙasar mu, mu samu ta mu riba, kamfanin ya samu nashi riba, amma zinariyar tana nan. Jama'a, mu lura mu gane abin da ya sa na dawo bisa wannan. Na bibiya kafofin labarai na waje, na yi kallon wata tashar duniya wadda ta huto ta yi dogon waton débat, ta jinjina ma Abdurrahman Tchiani hannu. Ku ji fa, ku ji fa, gwarawa ƙasashen waje suka fito cikin talabijin suna dogon débat irin wanda muke télévision Télé Sahel, suna cewa su ma Abdurrahman Tchiani yana ba su mamaki, wannan mulkin na sojoji yana ba su mamaki. Nijar kin da ake kira ƙasa matalauciya ta koli, ita ce ta baya a duniya. Ashe dai ta zama koli bisa kan takarda, amma kuma arzikin da Allah ya bata, ita ce ƙasa mai arziki a Afirka. Tabbat ba abin mu yi shiru ba ne jama'a. Shi ne nake gaya muku kullum, idan aka yi abin alheri shiru muke. Na ga abokaina 'yan gwagwarmaya sun fito sun yi magana bisa réseaux sociaux, alhamdulillah, très bien, yayi yayi. Amma bawan Allah wanda ke daji yana can bayan bisashen shi, ya kori bisashen shi zai je ya ba su ruwa. Bawan Allah wanda ke cikin garkarsa yana nan yana ban ruwa. Bawan Allah manomi wanda in damana ta zo zai je ya yi noma gonarsa, yana buƙatar ku huto kamar yadda huto ina magana, ku huto ku gaya musu abin da wannan bayan Allah, abin da wannan gwamnatin yake na yana yi. Bawan Allah da ke daji yana bayan bisashen shi da gona da kuma garka, yana so ya ji labarin cewa a yau kwantar da hankalinka, zinariya a Nijar nan za mu tatse ta, a nan za mu yi komi a ƙasar mu. Wannan yana kawo kuzari da kwanciyar hankali da ba 'yan ƙasa kuzari su kawo goyon baya ga gwamnatinsu. Ba shiru ya kamata mu yi ba, a'a. Abin alheri in an yi shi ba a faɗi. Talabijin ma, ni talabijin Télé Sahel ma ina kallo, wani bi ba na kamar yadda suke hutowa, wani bi su yi magana. In suka huto za su fadda titre kin da journal kin da za a yi, ba a faɗin wani ababe masu alheri. Wannan labari ne cikakke wanda ya kamata a yi magana bisa kansa sosai. Ba magana ba ce wadda za a yi wasa da ita. A maganta duk duniya ta ji, duk duniya ta ji. Saboda idan ba a faɗi ba, za a ci gaba da zagin wannan bayin Allah masu mulki. Amma kuma makiya duk abin da aka faɗi ba za a iya ciwo kansu ba. Allah ya riga ya juye ƙwallo su, shi kuma kaɗai ya iya daidaita ta, ba mu ba. Wannan shi nake so in faɗi. Mu tsaida arzikin ƙasarmu, ƙasarmu za ta yi amfani da shi. Kun dai gani, kun dai gani bayan uranium da muka amshe muka ce mu za mu yanzu gaya Zinari kuma an ce mu ne za mu huddo ta, mu a tatse, ku tatse daga nan, ba ɗaya wadda za ta fita. Mu za ma sa ta cikin magaza, akwai inda za mu aje ta. Allah ya tsare ku, Allah ya tsare mana wannan gwamnatin namu. Shafi na 4. Ai kun ji a shekaran jiya kwanakin nan an yi wani biki na cikon shekaru 50 wai na ƙungiyar haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, CEDEAO. Idan kuna tune, shugaban ƙasar Ghana mutum ne wanda muka ba daraja ƙwarai da gaske, wanda ya kawo ziyara, ya kawo mana ziyara waton ban girma, kuma ya mana shawara, mu kuma mun gaya masa matsayinmu. Shine da ya koma ya ce to, ya gaya ma takwaransa na IAA na CEDEAO, ya ce to, wannan taron da za a yi, ni dai na gayyaci shugabannin ƙasashen nan guda uku na AES. To, ni dai abin da ya sanada wannan shine in jinjina ma Kapitan Ibrahim Traore, General wato Assimi Goïta, da kuma mon général président de la République, chef de l'État du Niger, Abdurrahman Tchiani, in jinjina musu hannu bisa kan ba su ɗauki jirgi suka tafi wurin wannan taron ba. Yau ku kun ga taron, kun ga bikin da aka yi shi. Ina ji shugaban ƙasa ma ɗaya ne ya zo, sauran shugabannin ƙasashe da dama ma ba su je ba. Abin ba kyan gani ko kaɗan, ba kyan gani. Wai har da mai CEDEAO ta yi kaza, sai da biyu ina take? Idan kuka ɗauki foto na kartikin CEDEAO, kuka fidda ƙasar Nijar, Mali da Burkina, billahi lazi kashi 53 duk ya tahi. Babu. Yau ai mu ne fa. Ɗan adam miliyan kusan 74 ko 72 ne ko nawa ne? Kuma kun ga girman ƙasashen namu, tubarkalla, masha Allahu, mun huta. Suka je suka yi zaman taron su, suka cacacane su, aka yi ta jawabai, CEDEAO, ECOWAS ta yi kaza, mi ta kulla? Menene ta kulla? ECOWAS ta mutu. Abinda nake so jama'a mu lura mu gane, CEDEAO sai gyaran Allah. Sai gyaran Allah. Saboda a yau tana cikin hanya wadda za ta faɗa rijiya, ba kuma hanyar gyara. Tunda mu wai hacca suka yi, kun manta da mu ƙasashen nan a Yamai fa aka girko ta shekara ta 1975. Nan ne fa su Diori Hamani suka sa hannu, suka ce, nan da aka yi taro. Kuma waɗanda ba Diori Hamani, astaghfirullah, su shugabanninmu na sojoji, idan kuna tune, su wane ne? Su Seyni Kountché ne, shi Sangoulé Lamizana ne, da su Musa Traoré, su ne suka yi, suka kirkiro ta wannan ƙungiyar a yau. Kuma ƙasashen nan guda uku da suka kirkiro wannan, da suka tuno suka girka wannan ƙungiyar, ba sa nan. Yau ku an ba ku kenan ko? Wallahi abin ba kyan gani ko kaɗan, ba kyan gani. Allah dai ya tsirar da ita. Allah ya tsirar da ita, saboda ƙasashenmu ne, 'yan uwanmu ne ke cikin wannan ƙasashen. Amma kuma muna kira ga 'yan uwanmu da ke cikin wannan ƙasashen su tashi da kwana. Haka za ni kira da 'yan uwana na ƙasar Benin. Abin da ya samu ƙasar Benin a kwanakin nan, mu dai a matsayinmu na musulmi ba ma fatar haka, ba ma son haka, kuma muna aika gaisuwar ta'aziyya ga iyalan sojojin ƙasar Benin waɗanda aka kai ma hari aka rasa su guda 70. Guda 70. Wannan harin an kai shi a magama ta uku ta ƙasashen nan guda uku, Benin, Nijar da Burkina. 'Yan ta'adda suka kashe kuma suka zo suka kwashe. Kun ga makamman da suka kwasa? Har da jiragen nan maras direba, wato ƙananan drone kin nan ƙanana amma. Da kuma bindigogi wanda ake aza bisa kan Toyota, kun san su, wanda ake cewa 12 7. Ni na san ko menene 12 7, na san ta. Ba sa da iyaka. Karewa da karo. Da rashin tsoron Allah, da rashin kunya, wai gwamnatin ƙasar Benin fito, ai wannan an yi mana wannan attack ne saboda ƙasashen AES ba su ɗauki mataki. Wani irin mataki kuke so mu ɗauka? Wai mu ne, wai ba ma da sojoji a nan saboda shi. Yanzu mu ne za a zarga fa, mu ne fa za a zarga. Kai ka ji, mu ne za ku zarga, mu da muka ja hankalinku.
Shugaban ƙasar mu ya fito ya yi magana, Tchiani ya fito ya yi magana, ya ce ku yi hankali, ku yi hankali, ku yi hankali da Faransawa. Duk wanda ya karɓi Turawan Faransa ya amince da su a ƙasarsa akan cewa wai sun zo sojoji ne za su kama masa bisa kan tsaron ƙasa, billahi lazi ta'addanci nan zai tashi. Kuma an fara gani a ƙasar Benin. Shekara nawa Faransawa suka yi a Mali da Burkina? Shekara nawa Faransawa suka yi a Niger? Sun kawo ƙarshen ta'addanci? Sun je wajen ku muka ce hannunku mai sanda. Da muka ce hannunku mai sanda, sai muka zan maƙiyanku, ba ku saurare mu ba. Gashi a yau gwamnatin ƙasar Benin kuma ta yi taurin kunne. Shugaban ƙasar Benin ya yi taurin kunne, ya kiya. Wai shi kunya yake, kunya ce yake zo ya ce mana dan Allah ku zo mun kori nasarun nan. Ka kori nasarun nan ka sha mamaki. Ka zo ka haɗa kai da Jamhuriyar Nijar da Burkina, saboda mu muke da iyaka da kai. Ka sha mamaki, billahi lazi. Eh to, sun shigo ka ita kanka. Lokacin da suke shigo mu, ka zo ka kama mana. Ka kama mana da suka shigo mu ta arewacin Algeria, na gusumcin Algeria, arewacin Mali. Ka kama mana da Boko Haram take faɗa mana, ka kama mana. Yanzu ta faɗa maka, sai ka zarge mu, ka ce ai mu ne muka bari. A yi haka ne? Ya ka shiga jikinka, ka shiga jikinka. Ba abin da zai kawo kwanciyar hankali a Benin illa Benin ta tashi ta sake matsayi. Sojojin Benin, idan kuna ji na, ku zo ku haɗa kanku da sojojin Nijar da na Burkina, ku kawo ƙarshen wannan al'amari. In ba haka ba, wallahi kullum kashe ku za a yi kamar kuda. Mu kuma ba ma fatar haka, ba ma fatar haka. Allah kiyaye. Daga nan na kawo ƙarshen shirin na wannan safiyar Subdu. Muhammad Ataka nake fatar Allah sake sada mu. A tsawon shirin, idan akwai inda na yi kuskure, a gafarce ni. Hausa ce nake yi, kuma idan kana shiri wasu kalmomi kan fito bakinka wanda baka sani ba, sai daga baya za ka ji su. Amma kuma na hudda shakka ‘yan uwana za su yafe mini, kuma sun san menene nake nufi a nan. Allah sake sada mu, Allah kuma ya tsare ku, Allah ya tsare gwamnatinmu, Allah ya tsare dukkan 'yan Nijar da ke raye a ƙasashen waje kuma da waɗanda ke gida. Allah ya tsare lafiyarsu. Salamu alaikum daga nan Amurka, Muhammad Ataka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.